Alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika an cimma kyakkyawar matsaya ta yadda na fito da bayanai na fili, waɗanda ba su fahimce ni ba suka fahimce ni, waɗanda da ba su ma ji ba, ba su ma san me ake tattaunawa a kai ba, wane ya ji ga wane ne kawai aka ɗora su. Yanzu insha Allahu na san za su samu cikakkiyar waraka da cikakkiyar fahimta. Sannan hatta waɗanda suka yi abubuwa wanda wani zai iya zamowa kamar ta ɓangare na ɓatanci ne, to na san insha Allahu idan sun yi ne tsakaninsu da Allah bisa ga ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya, to yanzu za su ga gaskiya ɓaro ɓaranta. Ba za ka iya hana ɗan adam ya kuskure ba, ɗan adam ɗan adam ne, wani kuskuren nasa ma garin neman daidai ne. To amma alkawarin Allah ne, duk mutumin da yake neman gaskiya, to ko da ya kuskure mata, shi kuma Allah zai ga kyakkyawan niyyarsa, zai nuna masa gaskiya. So da haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce ga fito da gaskiya domin mutane su fahimce ta, sannan kuma mutane su rinka gane duk lokacin da aka samu takaddama irin wannan ta ilimi, to hanyar ilimi ita take warware ta, amma ba hanyar zage-zage ko abu makamantan haka ba dai marasa daɗi. Kuma wannan yana nuna ba komai ba ga waɗanda suka yi dan Allah, to wannan yana nuna maka irin matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi a zukatan bayan Allah, wanda kuma haka ya kamata ya kasance. To amma dai tare da haka, kamar yadda na faɗa, Ƙur'ani ne ya samu akan ƙa'ida, duk lokacin da labari ya zo maka a kaikaice, to ka bi sawu, ka bi diddigi, domin kar ka je ka shiga haƙƙin ɗan uwanka ba tare da ka sani ba. Waɗanda suka yi wasu abubuwa bisa ga kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mu baki ɗaya. Ni dai duk abin da ya shafi haƙƙina ga waɗanda suka yi bisa ga kuskure, to na yafe musu, kuma ina fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Shugabanninmu Allah ya musu jangora, shugabanni na shura Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya ceci wannan al'umma da wannan haɗaka ta waɗannan dattawa. Allah maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya.
Akan wakalla, waɗannan kalamai da yadda aka fito da su, sai wasu suke tafiya da tunanin kamar Sheikh Lawan Triumph, astaghfirullah, ma'aiki kamar bai kai kima sosai a idanunsa ba. Me za ka faɗa dangane da al'ummar da kila su tafi da wannan tunani?
Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Haƙiƙa daga cikin hanyar da ake gane soyayya shine ya zama kullum ambatan masoyinka shine a bakinka, shine a zuciyarka, shine kake ƙoƙarin kwaikwayo. Wannan ita ce hanya da alama ta gaskiya ta addini da ta lafiyayyen hankali yadda ake gane wane yana son wani. Imamu Ahmad ɗan Hambali yana faɗa game da ma'abuta karanta hadisan Annabi da irin ƙaunarsu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, waje ta sa rayuwarsu gaba ɗaya ta ƙare wajen neman maganganunsa da tace su da yaɗa su a duniya, kamar yadda shi annabin ne ya umarni, ballighu anni walau aya. Yana cewa ahlul hadisi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfusuhum sahibu. Masu karatun hadisi su ne tsantsar masoyan Annabi na gaskiya, domin ko da ba su abokance shi jiki da jiki ba, amma numfashinsu ya zama abokan juna. Kullum mai karantar da sunna, mai karantar da hadisi, shi kokarinsa Annabi ya ce kaza. Kana cewa Annabi, za a ce sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita take nuna gaskiya. Shine wani masoyi da masoyi da masoyi yake cewa wa inni la ta'aruni li dhikraki hizzatun kamisli usfurin ballalahu alqatru. Haƙiƙa ambatanki yana sa in shiga wani yanayi kamar na tsuntsun da ruwa ya jika jikinsa. To wannan dai shine ƙauna ta gaskiya. Kuma kamar yadda Alqadi ya faɗa cikin Ashafa, alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi, alamar da take nuna soyayyar Annabi ta gaskiya shine biyayyar sunnarsa sawu da kafa, maganganunsa da ayyukansa kana mai ƙoƙarin kwatantawa. So na san dukkanin wanda ya san wannan ka'ida ta ilimi, to hasha wa kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba har ya mana irin wannan mummunan zato. To amma ga waɗanda kai musu haƙuri, ilimi mataki mataki ne, la'alla su ba su fahimci wannan ka'idar ba ta ilimi da kuma ta lafiyayyen hankali yadda ake gane masoyin gaskiya. Su sai suka ɗauki soyayyar wani abu ne can daban. Waɗannan abin ka tausaya musu ne, abin ka ilmantar da su ne, abin ka dawo da su daidai ne. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Ba haka bane.
Ba haka bane.
Shi kaɗai ka fi so kamar
Shi kaɗai na fi so sama da in ka cire Allah, bani da masoyin da ya fi manzon Allah. Allah kam shine a gaba.
Shi kuma soyayyarsa ba ta yiwa sai da biyayyar annabinsa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce in da gaske kuna so na, to ku bi masoyina. Wannan shine kololuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce mana ba za ku taɓa zama masu imani ba sai kun so ni sama da kanku, sama da iyayenku, sama da ƴaƴanku. To wallahi wannan shine abin da muke akai. Muna iya sabawa da kowa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa aminci, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya burin ƙasa sunnarsa ya zama ta mamaye ko ina da ina a duniya, ya zama ko ina ambatansa ake yi, sallallahu alaihi wasallama.
Daga ƙarshe akan makalla, akwai ire-iren al'umma wanda wani yana ciki, wanda wasu kalaman da aka yi amfani da su mu a nan ake cewa kamar malam kalmomin sun yi nauyi. Me za a ce ga irin waɗannan al'umma?
Hakika kowace al'umma tana da al'adarta. A al'adar ƙasar Hausa, da kaciya da shayi duk abu ɗaya ne, sai dai kamar yadda masana Hausa suke faɗa, akwai yaren yara, akwai yaren manya. Akwai kalmar da ba kuskure ba ce, amma ba a gaya wa babba. To irin wannan na yadda da wannan 100%. Abin da ya fi aula ka ce shayi sama da ka ce kaciya, tare da cewa kaciya ba kuskure ba ce, amma li kulli maqamin maqal. Ma Larabawa suna cewa da malamai, kowane waje akwai abin da ya kamata a faɗa a wajen. Allah ya samu dace.
Akan kuma muna maka fatan alkhairi, kuma muna fata insha Allah kamar yadda aka yi zaman tattaunawar nan aka cimma matsayar cewa duk abubuwan da za su iya kawo irin wannan rudani cikin al'umma, malamai za su guje su. Muna ƙarfafa ka akan da'awa da al'amura da ake yi na ƙoƙarin a tsabtace addinin Musulunci da kuma tabbatar da tauhidi. Muna kuma maka fatan alkhairi, Allah ya kiyaye gaba.
Amin Malam Yakubu, na gode, na gode, amini na na kusa.
Na biyu, duk wanda yake sauraron social media zai gane cewa a 'yan kwanakin nan mun kamar mun gama da Kaltume, amma wata arniyar yanzu ta soko kai. Kaltume, kamar yadda dama mun faɗa wa mutane, mun faɗa wa waɗanda suke binta tun a farko cewa kwangila ta karɓo na ta hargitsa arewacin Najeriya, ta haɗa faɗan musulmi da waɗanda ba musulmi ba. To kuma tunda dama ita balama ce, ita Kaltume da kikiya ce, jahila ce, a maganganun bakinta da abubuwan da ta dinga yi ya tabbatar wa da duniya, kowa ya gane abin da muke faɗa ba ƙazafi muka yi mata ba. Kuma wannan arniyar ta yanzu da ta bayyana, wacce ake gaya mata ko Aisha Yusuf take da suna ko wace ce, na ganta take faɗan kalamai waɗanda ta ɗora ne kan na Kaltume. Shi ya nuna cewa abubuwan da Kaltume ta zo take faɗa, waɗannan su ne asalin waɗanda suka aiko ta. Domin wannan Aisha ɗin, magana kar wani ya ji an ce Aisha ya tsammanin cewa kurin daga ya an ce mace Aisha wai musulma ce. A'a, Aisha dai in ka ji an ce Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita waccan kam magana ta ƙare in ka ji an ambace ta. Amma bayan waccan, to kar ka tsammanin kowace Aisha in ka ji wai kai tsammanin cewa wai irin waccan ce. A'a, ba haka ba ne. Domin ita wannan tana amsa sunan Aisha, amma a yanzu ta soko da wasu maganganu waɗanda maganganun abin da suke nunawa ba inda za su kai mutane sai dai haɗa faɗan ƙabilanci da yaƙi. Domin tana cikin waɗanda bayan Amerika ta zo ta yi wa 'yan arewacin Najeriya musulmai ƙazafi da sharri, ita ce take ci gaba da maimaita maganar cewa ana wa Kiristoci danniya kuma ana musu kisan ƙare dangi. To amma abin da zai baka mamaki a 'yan kwanakin nan kuma, abin da take cewa, kamar yadda 'yan jaridu suke nakaltowa daga gare ta, shine tana cewa garin Kano na maguzawa ne da Kiristoci, saboda haka musulmai su tashi su ba wa maguzawa da Kiristoci. To ni sako ɗaya kawai zan tura mata. A tunda sunanki Aisha, ina jin watakila Bahaushe ce ki. Da Allah muna son ki yi haƙuri, kar ki ce na zage ki, ki zo Kano, a wace local government ne gidan ubanki yake? Kamar yadda Kaltume da ta fito ta ce ita 'yar Kiyawa ce, gidan babanta yana Kiyawa, ko gidan mai unguwa ko gidan waye dai na Kiyawa. Kaltume ta faɗa, ta yi bayani ko da na ƙarya ne. To ke ma karyar farautar Yahudawa, ina ne gidan babanki a garin Kano? Da kika zo kina cewa Kano garin maguzawa ne da Kiristoci, to kin ga kina cikin maguzawan kenan ko Kiristocin? Gidan babanki a garin Kano daidai ina yake? Sai mu gane cewa idan gidan na nan, to magana kike yi kan sauran 'yan uwanki maguzawa da suka rasa mulki, da suka rasa sarauta. In kuma ba gidan babanki, ko a yanzu ba gidan, gidan watakila Wani dalili ya sa yanzu babu shi. To wataƙila sai mu ce mai yiwuwa haushi kike ji saboda kun nemi gidan kun rasa, ko kun sayar da gidan gadon. Ko kuma abu na uku, ba ki da alaƙa da Kano, ba ki da alaƙa da wani dangi a garin Kano, amma me target ɗinki shine a gaba ɗaya arewacin Najeriya ko a gaba ɗaya Najeriya ko arewa, ba inda kika tsana irin garin Kano a matsayin ki na tatacciyar arniya. Shi yasa kika so ko waccan maganar, tunda ba garin ki ba ne, ba dangin iya ba na baba, ba garin uwarki ba ne, ba na ubanki ba ne, to ya kamata ki bullo da maganar da idan kin samu sa'a, tunda Kaltuma bata samu sa'a ba, ko za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ke da ita in kun samu sa'a, ku haɗa yaƙi ku sa wa Kanan wuta. In kun sa Kano wuta, to kun tabbatar arewacin Najeriya ta watse. Dole a cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, guda ɗaya ya zama shine hadafinku, guda ɗaya ya zama shine amsar da ya kamata ku fito ku ba mutane. Amma in ba kin raina mutane ba, duka a waɗanda suke 'yan garin Kano ne, uwarsu 'yan nan ne, ubansu 'yan nan ne, danginsu 'yan nan ne, babu wani dangi da suka karɓi musulunci a cikin mutanen da su ne 'yan asalin Kano? Babu ko dangi ɗaya? Haka kike so ki ce duka waɗanda suke in dai musulmai ne ba ko ɗaya wanda garinsu ne? Saboda kin cika mara adalci, kin cika tatacciyar 'yar hau. To saboda haka muna so mu gaya muku, kifi na ganin ku mai jar koma. Kuma kamar yadda muka sha kira mutane muka ankarar da su dangane da Kaltuma, to ga wata Aisha nan ta zo, Aisha Yusuf. Za ku da an ce Aisha, kun ga waccan ma Kaltume. Dama ana ɗaukan mata ne abun kunya, abun kunya, masu aikin sai su rasa wanda za su turo, sai su turo mata. Domin maza 'yan arewa, ko in ce maza irin 'yan Kano ko 'yan Sokoto ko 'yan Jigawa, duka masu hankali ne. Ko da ko maguzawan ciki ne da kiristocin, in dai Hausawa ne zaka samu suna da hankali sama da matan. Amma su matan saboda tinkiyoyi ne, ku ne za a dinga ɗiban ku ana so a yi amfani da ku ku haɗa faɗa, wanda in kun haɗa faɗan tsinannu duk cikin ku babu wacce take zaune a Najeriya, ballantana arewa, ballantana garin Kano. Saboda haka za ku tsallaka ku tafi. To saboda haka da wannan muke gaya muku, kifi na ganin ku, kuma in Allah ya so ya da bala'in da kuke jawowa Kano da Najeriya da arewacin Najeriya, in Allah ya so ya yadda sai Allah ya wulaƙanta ku wulakantawa tun a duniya, a idan duniya. Da wannan muke wa wannan Aishar bakar addu'a, Allah ya lalata ta, Allah ya daidaita ta, Allah ya wulaƙanta ta wulakantawa. Dukkanin waɗanda suke ɗaure mata gindi, duk waɗanda suke da hannu cikin abin da take zuwa tana faɗa ɗinnan na ƙoƙarin haɗa rigima a arewacin Najeriya, Allah ya tarwatsa su tarwatsawa. Allah ya yi musu abin da ya yi wa mutanen Abraha, Allah ya yi musu irin abin da ya yi wa mutanen Annabi Ludu, wanda ya yi musu ruwan duwatsu na wuta. Allah ya ce wa amtarna alaihim mataran. Allah su ma ya musu rawa irin na waɗancan mutanen. Tunda haka kuke so, ba wanda za mu karewa addu'ar shari'a a cikin ku, tunda kun cika tsinannu, kun cika tatattun yan balaja'u. Saboda haka za mu dinga muku yaren da shine kuka fi fahimta. Da wannan muke ankarar da musulmai, lallai musulmai su shiga taitayinsu. Irin maganganun waɗannan 'yan tashan, ku daina ɗaukansu a matsayin kawai shiririta da shirme. Haka aka ɗauki maganar Kaltume a matsayin shiririta da shirme, sai da maganar Kaltume ta zo take ta nemi ta zama matsala, sannan wai aka tashi kuma za a fara maganin abin. To wannan magatanan ta zo, sharrin ta yafi na Kaltume. Yana da kyau mutane ku sani, domin ita tana fitowa fa abin da ta fara faɗa: musulmai su bar Kano, domin Kano ba garin musulmai ba ne, garin maguzawa ne da garin kiristoci. Kun ga ko Kaltume, a tarihin iskancin Kaltume, har yanzu tsoro take yi ta ce Kano garin kiristoci da maguzawa ne, musulmai su tashi. Har yanzu Kaltume bata faɗi wannan ba, rara gefe take, amma ita wannan tana zuwa ta faɗi wannan. Allah ya tsine mata albarka. Wannan kenan.